Ina son Alƙur'ani, ina iya ƙoƙarin karanta Alƙur'ani ko da a gurin aiki ne, amma ba na jin daɗin cewa ban fahimtar ma'anar ayoyin Alƙur'ani saboda ban iya Larabci ba. A halin yanzu ina neman makarantar da zan yi enrolling kaina na koyon Larabci da tajwidi. Don Allah ki min recommending wani makaranta zan je na fara. Allah ya saka da alkhairi. To tabbas kan Larabci ga wanda yake so ya fahimci Alƙur'ani za mu iya cewa lalura ne, saboda Allah ya saukar da Alƙur'ani da yaren Larabci. In baka da fuskantar komai na Larabci, ba zan ce ba za ka fahimci Alƙur'ani ba, sai dai zan ce bai zama lallai ka fahimci duk abin da ya kamata a ce ka fahimta din ba. Abin da ya sa, saboda Alƙur'ani an samu cikin baiwar da Allah ya wa wannan al'umma, kuma cikin kariyar da ya ba ma wa Alƙur'ani din shine an bayyanar da ma'anansa da harsuna daban-daban, wanda wannan yana cikin falalar da Allah madaukakin sarki ya mana. Ko mu a Hausance haka tunda muka taso muke ganin tafsirin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama. Akwai wani tafsiri, ina jin ko na Sheikh Muhiddin nakan ji sunan shi, shi ma dai cikin tsofaffin dai tarjama da muke da su. Kuma yanzu al'amuran sun ƙara ci gaba. Yanzu ga tafsirin Professor Muhammad Sani Rijiyar Lemo complete, ga tafsirin Sheikh Jafar Mahmud Adam shi ma wani kaso na cikinsa kusan rabin Alƙur'anin an rubuce. Ma'ana dai mun samu sauƙi ta wannan fuska ɗin. Da haka karki ta ƙayyade da cewa sai kin iya Larabci sannan ki fara sanin ma'anar. Ki karanta fassarar, ki saurari tafsiran da malamai suke gudanarwa, wannan zai shi ma ɗora ki akan hanya na fuskantar. Sannan kuma in kika ƙara da Larabcin shi ma za ki ƙara samun jarin da to yanzu kuma za ki iya ɗaukan hau wasu tafsiran da aka yi da yaren da yake na Larabci ɗin, ki ƙara fuskanta da samun faɗi ko yalwar ilimi. Makaranta, wallahi har ga Allah yanzu dai in ce na san wata makaranta kai tsaye zan ce za ki koyi Larabci a ciki zalla, zai yi wahala in ce. Na san dai akwai islamiyoyi na matan aure wanda kuma ana koyar da karatuttuka na addini, kuma gwargwadon hali in dai kana karatun addini a islamiyya to zaka Larabci ko baka kware a kansa ba. To makarantun mu nan Usman bin Affan da muke ciki, akwai makarantar matan aure da ake Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi. Muna da nan Tudun Yola akwai makarantar Darul Hadith Dr. Ahmad Bamba, Allah ya masa rahama. Sharaɗa akwai makarantar su Dr. Abdullah Gadon Kaya da Dr. Ali, su wannan Nana Aisha, duka akwai makarantun matan aure da yawa. Nan Tal'udu akwai Abdullahi bin Abbas, su ma ana haddara Alƙur'ani, ana Larabci da sauran karatuttuka daban-daban, gwargwadon dai wadda take tafi kusa da ke, wadda zaki jure zuwa yau da gobe, gwargwadon kuma yadda zai zamanto insha Allah kin samu irin waɗannan kin shiga. Allah ya samu dace.